Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan zaɓen ƙananan hukumomi. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayar da matakan da ya ɗauka domin tuge aljihun bakin gwamnati. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana matakan da ya ɗauka domin tuge aljihun bakin gwamnati. Uba Sani ya bayyana cewa shi da 'yan majalisar zantarwa na kan karɓar rabin albashi da nufin rage kashe kuɗaɗen gwamnati. Uba Sani ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a bayan ya sa labule da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a Aso Villa da ke Abuja, kamar yadda The Vanguard ta rawaito. Wannan matakin, a cewar gwamnan, ya sanya an tura kuɗaɗe domin magance gibi da ake da shi a fannin ababen more rayuwa, musamman a ɓangaren ilimi da kiwon lafiya. Uba Sani ya kuma bayyana irin ci gaba da jihar ke samu a muhimman sassa daban-daban. Gwamnan ya kara da cewa tuni hawansa mulki babu wanda ya samu sabbin motoci daga shi har waɗanda ya naɗa makami, kamar yadda rahoton Leadership ta tabbatar. Ya bayyana cewa hakan ya kara taimakawa wajen rage kuɗaɗe da gwamnati ke kashewa. Mun yi alkawarin rage kuɗaɗen gudanarwa da harkokin mulki a jihar Kaduna. Ya zuwa yanzu babu wani jami'in gwamnati, ciki har da ni, da ya samu sabuwar mota. Wannan tsarin da ya bamu damar mai da hankali kan inganta ilimi da kiwon lafiya, cewar gwamna Uba Sani. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan zaɓen ƙananan hukumomi. Sarki Sanusi na biyu ya shawarci iyayen yara da matasa da su ja kunne 'ya'yansu kan shiga rikicin yayin zaɓe a jihar Kano. Vanguard ta tabbatar da cewa sarkin ya faɗa hakan ne yayin ganawa da 'yan jaridu a ranar Juma'a 25 ga watan Oktoba na 2024. Sanusi ya ce duk mai ƙaunar jihar Kano zai so a ce a zauna lafiya ba tare da neman tashin hankali ba, kamar yadda Punch ta tabbatar. Ga mutane na 'yan jihar Kano, kamar yadda kuka sani, gobe Asabar za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Duk wanda ke son Kano, ina da tabbacin cewa za su yarda da ni cewa ba abin da ya fi zaman lafiya muhimmanci. Waɗanda ke kawo rigima a Kano mafi yawancinsu makiya ne, za su tada rigima kuma a ta kashe kanninmu da 'ya'yanmu. Ina kira ga iyaye da masu anguwanni da hakimai da kuma limamai da su ja kunnen matasa kan shiga rigima, in ji Muhammad Sanusi na biyu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.